Littafin Allah, a yi riko da sunnan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bisa fahimtar salafu salih, wato magabatan mu na ƙwarai, a kauce ma dukkanin waɗansu abubuwa da aka kago aka sanya a cikin wannan addini. Wanda yake wannan shine abin da yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da shi zuwa ga wannan al'umma, kuma ya sanar da al'umma cewa duk wanda ya rayu zai ga saɓani mai yawa a cikin wannan addini. To sa'an nan kuma sai ya umarci mutane da cewa ya riko da sunnarsa da sunnar khalifofinsa waɗanda a shiryayyu, wanda yake wannan ita ce hanya ta tsira. Idan mutum ya riko da littafin Allah da sunnar manzo bisa fahimtar magabata, to har abada mutum ba zai ɓace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ga hadisi cewa ba za ku ɓace ba matsawar dai kun yi riko da littafin Allah da ainihin wato sunna da sunna tai. Idan kun yi riko da sunnan manzo da littafin Allah, to har abada ba za ku ɓace ba. To kuma kowane lokaci abin da muke sanar da mutane cewa wannan ɗariƙa ta Ahmad Tijjani, wannan ɗariƙa ta Tijjani wadda ya zo da wannan ɗariƙa tasa, shi Ahmad Tijjani da ya zo da wannan ɗariƙa kuma ya yi ƙaryar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bashi wannan ɗariƙa cewa ya laƙana ma al'umma, wanda yake Ahmad Tijjani ya ɓullo ma al'umma ta inda ake amince masa, domin ya zo da wasu abubuwa ko kuma a ce wasu abubuwa waɗanda ke ga addini, ya yi da'awar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi waɗannan abubuwa ya laƙana mutane, shine yin istighfari da kuma yin salati da kuma yin la ilaha illallah, wanda yake duk musulmi yana son yayi istighfari, duk musulmi yana son yayi la ilaha illallah, duk musulmi yana son yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ya kullo ma al'umma da cewa waɗanga abubuwa ya kawo, amma kuma haƙiƙanin lamari shine ya zo da wasu aƙidu na kafirci, wanda yake don ka yarda da waɗannan aƙidu, to lalle ka sani cewa tabbas ka hita daga cikin addinin musulunci. Waɗannan aƙidu da ya zo da su na kafirci, ya zo da waɗanga abubuwa domin ya yaudari mutane, domin duk wanda ke son ya zambace ka, idan ya bullo maka ta hanyar da ba za ka amince masa ba, ba zai yi nasara a kanka ba. Amma idan ya bullo maka ta inda za ka amince masa, to nan zai samu dama yin nasara a kanka. To Ahmad Tijjani ya bullo ma mutane ta inda za a amince masa, cewa ya karɓi istighfari da la ilaha illallah da salati ga Annabi, cewa a laƙana mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwa, bayan hijira na da 1150 aka haifi Ahmad Tijjani. Wanda yake Ahmad Tijjani ya yi da'awar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zo masa ya kazatan lama nama a falke ba cikin bacci ba. Wanda wannan duka muna gaya ma al'umma cewa wannan yaudara ce, wannan zamba ce, wannan cin amana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa, lokacin sahabbai, Annabi bai taɓa zuwa duniya ba, bai taɓa dawowa duniya ba, haka tabi'a, haka tabi'u tabi'ina. Har shekara har a haihi Ahmad Tijjani, har Ahmad Tijjani a haihe sa, Annabi bai taɓa zuwa duniya ba ya kawo wani abu ga al'umma. Kuma mun sani cewa wannan addini ya riga ya kammala tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya kammala kuma baya buƙatar ƙari. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sake dawowa duniya ya kawo wani abu, to kenan abin da ya kawo lokacin da ya kawo addinin musulunci kenan addinin bai kammala ba, yanzu zai dawo ya kammala shi. Wannan kuma mun san ƙarya ce wanda ke ba yiwuwa har abada Allah ya subhanahu wataala ya faɗi magana a ce magana ba gaskiya ba ce. Allah subhanahu wataala shi ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce ya kammala addini. To ba yiwuwa kuma Allah ya faɗi magana cewa ya kammala addini. Ashe kenan kuma ashe akwai wasu abubuwa waɗanda yake ainihin ba su kammalu ga addini, sai Annabi ya sake dawo bayan rasuwarsa, ya dawo duniya, sannan ya zo a zo da waɗannan abubuwa a kammala addini. Wannan ƙarya ce, baya yiwuwa haka. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce addini bai kammala ba, a ce zai dawo ya zo da wani abu. Kuma wannan duka domin a yaudari mutane ne, a ha'inci mutane, a zambaci mutane, a ci amanan mutane. Wannan shine manufa. Saboda haka kowane lokaci muna gaya ma al'umma cewa Ahmad Tijani tarko ne na Iblis, wanda yake Iblis yana yin farautar waɗanda ainihin za su shiga wuta tare da shi ta hanyar tarkon ainihin wato Ahmad Tijani, ta hanyar ainihin wato tarkon da ya kafa, tarkon nasu ko shine Ahmad Tijani. Saboda haka Ahmad Tijani na kira ne zuwa ga ainihin wato hanyar Iblis, wato idan kai nazarin aƙidunsa na kafirci waɗanda ya zo da su na zindiƙanci, wanda yake waɗannan duka mun karanto su can baya. To yanzu mun shiga ne cikin bayani akan me yasa 'yan Tijaniya suke wannan ɗariƙa ta Tijaniya.
To shine sai muka zo da abubuwa guda 12 waɗanda shi yasa 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke wannan ɗariƙa, ba su barin ɗariƙar. Wanda yake abu na 12 shine ƙarerayin da Ahmad Tijjani yake yi, yana yaudaran mutane da waɗannan ƙarerayin. Magana ta ƙarya wanda yake faɗa, wanda yake mabiyansa sun ɗauki cewa mai gaskiya ne, alhali kuwa maƙaryaci ne. To ƙaryar da yake yi, to da wannan ƙaryar yake zambatan mutane, yake yaudarar mutane. Da wannan ƙaryar shi yasa wasu suna cikin wannan, wasu suke shiga a wannan ɗariƙa, sai su ɗauki cewa kamar gaskiya yake faɗa. To shine za mu ci gaba da irin waɗannan maganganu na ƙarya, na yaudara, na zamba, na cin amana wanda yake yi domin ainihin waton ha'intan mutane, domin zambatan mutane, domin sa mutane su shiga a cikin wannan ɗariƙa. Kuma kowane lokaci muna faɗa cewa kowane lokaci kai musulmi ka ƙudurta kana akan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi abin da zaka ƙudurta ga rayuwarka, kar ka kuskura ka haɗu da Allah kana mai ƙudurtawa kana akan hanyar Tijjani, kana akan aƙidar Tijjani, kana akan ɗariƙar Tijjani. Domin aƙidar da yake akan ta, yana akan aƙida ta wahdatul wujud, cewa komi Allah ne. Yana akan aƙidar cewa al-qutubu ainihin wato shi ke gudanar da lamura. Yana akan aƙidar cewa shi Ahmad Tijjani ya sifantu da dukkanin sifofin Allah da sunaye aƙidu daban-daban na ainihin wato kafirci, na zindiƙanci, wanda yake duk wanda ya yarda da waɗannan aƙidun to ya sani cewa ya fita daga addinin musulunci. Saboda haka kar ka kuskura ka haɗu da Allah kana mai ƙudurtawa kana akan hanyar Tijjani, kana akan ɗariƙar Tijjani, kana akan addinin Tijjani. Kar ka kuskura ka haɗu da Allah kana akan haka, kana akan aƙidar Ahmad Tijjani. To za mu ci gaba da magana ta 117. Sai aka ce min aqwali Tijjani, yana daga cikin maganganun Tijjani alkaziba, maganganu na ƙarya, allati garra wa khada'a biha atba'uhu, maganganu waɗanda yake da su ya yaudari ainihin wato mabiyansa, ya ha'inci mabiyansa. Magana ta 117 daga cikin irin waɗannan maganganu, qaulu Tijjani, wato maganar Tijjani da ya faɗa yake cewa wa sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam, wai na tambayi manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare sa, li kulli man akhadha anni zikran, duk wanda ya karɓi zikiri daga gare ni, kamar ka karɓi wurdi na Tijaniya wanda Ahmad Tijani ya karya cewa manzon Allah ya bashi, kamar yin astaghfirullah, kai istighfari so 100, kai salati so 100 ko so 50, kai la ilaha illallah so 100 ko so 200. Wannan zikiri da ya karya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashi wannan zikiri, to wai shine ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya karɓi wannan zikiri daga gare sa shi Ahmad Tijani, shine an tughfara lahum jami'u dhunubihim, wai a gafarta musu dukkanin zunubansu, wa ma taqaddama min hada, abin da ya gabata, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta. Wai haka shi Ahmad Tijani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya karɓi zikiri ga shi Tijani, wai a gafarta mai dukkanin zunubai ne waɗanda ya gabatar da waɗanda kuma ya jinkirta. Wa an yadkhulul jannata, kuma su shiga aljanna bila hisabin, ba tare da hisabi, wala iqabin, ba tare da ukuba ba. Fi awwali zumratil ula, a cikin gayyar jama'a ta farko masu shiga aljanna. Wa an yakunu kulluhum, kuma dukkanin su kasance mai su kasance tare da ni fi illiyina, a cikin illiyina. Duk su kasance tare da shi Ahmad Tijani a cikin illiyina. Kamar kenan shi Ahmad Tijani yana mai ɗaukar cewa kamar shi ɗan aljanna ne kuma shi illiyina zai shiga. To saboda haka kuma yana wai tambayin manzo, manzo ya amince cewa duk wanda ya karɓi ɗariƙa ta ɗariƙa masa zunubansa na farko da na ƙarshe, kuma ya shiga aljanna ba tare da isa ba tare da hukuma ba, kuma cikin gayyar jama'a na farko masu shiga aljanna, kuma su kasance tare da Ahmad Tijani cikin illiyina. Fi jawarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayi makwabtakewa, wato ga makwabtakewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Tijani ya ce, faqala li sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da aminci Allah su tabbata gare sa ya ce mani, da mintu lahum hadha, na lamunce musu wannan, na lamunce musu wanga abu da kan nema. Bi ma'ana in dai ka karɓi ɗariƙar Tijaniya, ka karɓi zikirin ɗariƙar Tijaniya, to za a gafarta maka zunubanka waɗanda ka gabatar da waɗanda ka jinkirta. Sa'annan za ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da hukuma ba, kuma cikin gayyar jama'a na farko masu shiga aljanna.
Sa'annan kuma wai kuma zaka kasance tare da Ahmad Tijani a cikin illiyina. Sa'annan kuma zaka yi makwabtakewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Wai shine sai Tijani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi Tijani, na lamunce maka wannan gaba ɗayansa da manatan lamuncewa la tanqati wadda ba ta yankewa hatta tujawira ne har kai makwabtakewa da ni, an ta kai wahum da su fi illiyina, za ku yi makwabtakewa da ni a cikin illiyina. Wannan magana a dube ta cikin Jawahirul Ma'ani wa bi hamishi Kitabur Rima al-Babur Rabi al-Fasl Thani fi fadl wurdihi juz'i na 1 shayi na 130, da Jawahirul Ma'ani allazi yalihi Kitabur Rima juz'i na 1 shayi na 55, da Jawahirul Ma'ani taqiqul Imam Sheikh Tijani Ali Sisa juz'i na 1 shayi na 156 za a samu wannan. To wannan magana koyaushe abin da muke faɗa irin waɗannan maganganu da Ahmad Tijani ke faɗa cewa ya ga manzon Allah ko ya karɓa ga manzon Allah ko manzon Allah ya ce masa kaza ko ya nemi kaza ga manzon Allah, manzon Allah ya ce masa kaza. To wannan duka muna gaya ma al'umma cewa wannan ƙarya ce, wannan ƙarya ce. Ahmad Tijani bai ga manzon Allah ba ya ƙazatan lama nama, bai ga manzon Allah ba, manzon Allah bai gane ba ya ƙazatan lama nama. Duk abin da yake faɗa irin waɗannan maganganu ƙarya ce yake faɗa. Saboda haka muna kira zuwa ga al'umma a yi riko da littafin Allah, a yi riko da sunnan manzo. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne addini. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya bar masahabbai shine addini. Duk abinda wani zai yi ƙaryar cewa ya ga manzon Allah, manzon Allah ya bashi wani abu ya zo ya kawo ma al'umma bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo cewa ya ga manzon Allah ya kasatan lama naman, to muna cewa ƙarya ce. Ƙarya ce yake yi ma manzon Allah, kuma manufarsa shine ya halakar da al'umma, manufarsa shine ya batar da mutane, manufarsa shine ainihin wato ya aza mutane akan hanyar zuwa wutar jahannama. To kun ga wannan yana daga cikin abin da yasa zaka ga cewa su 'yan ɗariƙar Tijaniya, wato malamansu da almajiransu, duk wani abu da kaga ana yi na tsafe-tsafe wanda ake yi na mace ta so mijinta ko miji ya so matarsa, ko ainihin a yi wani surkulle a raba aure, ko a ce wani yana buƙatar wani muƙami a ce sai an kashe dabba, sai an yi tsafe-tsafe, sai an kai ga wani abu an samu makabarta, sai an je an turbuɗe wani abu tsakiya hanya, sai an ɗebo ƙasar tsakiya hanya a zo a yi wani aiki da ire-iren waɗannan abubuwa wanda ake yi shirka duka. To za ka ga cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya su ne kan gaba nan ba ta ɗaya ga aikata waɗannan abubuwa. Ko kuma a ce an cire ainihin wani abu ga jikin mutum, misali a ce a cire ma mace nononta, ko a yanke al'aurarta, ko a cire mata idanu, ko a ce a cire ma yaro idanu, ko a cire ma mutum maƙoshi, ko a cire ma mutum zuciya, ko a cire wani abu ga sashen jikin mutum a je a yi wani aiki. To irin wannan duka zaka tarar da cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya su ne namba ta ɗaya ga aikata irin wannan ta'addanci, ga aikata irin wannan shirka, ga aikata wannan kafirci. Menene dalili? Dalili kuwa shine cewa sun ɗauki cewa idan sun shiga cikin ɗariƙar Tijjaniya to an gafarta musu zunubansu waɗanda suka gabatar da waɗanda za su yi. Saboda haka ɗaukar suke yi da sun mutu sai aljanna, duk laihin da suka yi rayuwarsu ta duniya ba za ta amfani, ba za ta cutar da su ba. Kamar yadda Ahmad Tijjani da kansa yake faɗar wannan, yake bayyana wannan ga mabiyansa cewa zunubi ba zai cutar da su ba. To wannan kuma duka muna gaya mutane yaudara ce da zamba da cin amana. A Allah subhanahu wata'ala bayanin da yayi akan zunubai, laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Haka Allah ya ce, man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, Allah ce yujza bihi, za a saka masa da mummunan aikinsa, sakamako za a saka masa. Saboda haka wannan man yana daga cikin alfazul umum, kowa baki ɗaya, duk wanda ya mummuna aiki za a saka mishi da aikinsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aiki na alkhairi gwargwadon azzara na alkhairi zai ga sakamako. Duk wanda ya aikata aiki gwargwadon azzara na sharri zai ga sakamako. Saboda haka magana cewa idan kana biye da Tijjani kana akan ɗariƙar sa zunubi ba zai cutar da kai ba, wannan ƙarya ce, wannan yaudara ce, wannan ha'inci ne. An ha'inci mabiyansa, ya ha'inci mabiyansa, ya zambaci mabiyansa.
Ya yaudare su. To shine sai abu na gaba, magana ta 118. Wa min aqwali Tijani al-batila, yana daga cikin maganganun Ahmad Tijani na ƙarya, Allah te garra biha atba'u, wanda da waɗannan maganganu ya ruɗi mabiyansa. Qauluhu, maganarsa da yake cewa, ya ce wa hadhihi al-karamatul azima, wannan karama ce mai girma, wato wata karama ce mai girma wai wadda ainihin mabiyan Ahmad Tijani suka samu. Azimatul miqdar, wanda yake ainihin wato alƙadarin wannan karamar, daraja wannan karama tana da girma ƙwarar gaske. Wa hiya dukhulul janna, wannan karama ko ita ce shiga aljanna. Bila hisabin, ba tare da hisabi ba, wala iqabin, ba tare da hukuma ba, liman akhadha wirdahu, ga wanda ya karɓi wirdi na Ahmad Tijani, wurdin da ya da'awa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bashi wurdin ya kawo mutane. Wai duk wanda ya karɓi wannan wurdin to zai shiga aljanna. Zai shiga aljanna. Bayan shiga aljanna, zai shiga aljanna ba tare da hisabi. Kenan ranar tashin alkiyama ba magana a yi masa hisabi. Maganar da ake cewa a ainihin za a zo da ma'auni, wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati wa la tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za a aza ma'auni na adalci ranar tashin alkiyama, ba za a zalunci rayuwa da komai ba. Duk abin da mutum ya aikata, ko da gurgudun ƙasa ce, Allah ce za mu zo da shi. Kuma Allah ya isa ya zamanto shine zai lisa ayyukan mutane ya musu sakayya. To shine a nan Ahmad Tijani yake cewa wato waɗanda suka karɓi ainihin wato wuridinsa, cewa ainihin wato suna da wata karama mai girma wadda yake ainihin wato tana da girma wajen wato alƙadarar da ke ga wannan karamar, darajar da ke ga wannan karama tana da girma. Wannan kuwa shi ne shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da hukuma ba, amma ga wanda ya karɓi ɗariƙa ta Tijjaniya. Bayan ka karɓi ɗariƙa Tijjaniya, kai za ka shiga aljanna ba tare da hisabi, ba tare da hukuma ba. Wa dukhulu walidayhi, kuma iyayenka, babanka da innaka za su shiga aljanna. Mun sani Allah yana cewa cikin Alkur'ani, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum baya da komai sai abin da yayi. Aikin da kai kawai zai amfane ka ranar tashin alkiyama. Wa azwajihi, da kuma ainihin iyayensa, matattakinsa, matanka gaba ɗaya za su shiga aljanna wai. Wa zuriyati, da kuma zuriyarka, ɗiyanka da jikoki da kama kunne da duk wani abu da ya hito gare ka gaba ɗaya duk kun zan yan aljanna. Kun ga wannan duk yaudara ce, wannan duk zamba ne, wannan duk cin amana ne, domin a ha'inci mutane, a yi musu 419 na aljanna, wato na ƙarya, don a aza su akan miyagun aƙidu na kafirci da aka zo da su. To shine Tijani yake cewa lam taqa'a li ahadin min al-awliya, ba wani ɗaya daga cikin waliyai wanda ya samu wannan. Kenan Tijani yana da'awa, yana alfahari cewa wannan daraja shi kaɗai ya samu wannan, cewa in ka bi shi to da kai da matanka da iyayenka da zuriyarka gaba ɗaya za ku shiga aljanna. Sa'annan ranar tashin kiyama ba za a yi maka hisabi ba, za ka shiga aljanna ba tare da hisabi, ba tare da hukuma. Wannan duk muna cewa ƙarya ne, domin duk abin da ya shafi shiga aljanna da abin da za a yi a shiga aljanna ana samun bayanin sa ne daga sako daga wurin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aiki kaza in an yi za a shiga aljanna, aiki kaza in ka yi za ka samu aljanna. Wannan ana samun wannan, ana sanin wannan ne ta hanyar sako daga wurin Allah. Ahmad Tijani ba manzon Allah ba ne, Allah bai aiko shi ba. Ahmad Tijani ba annabin Allah ba ne, Allah bai zaɓe shi a cikin annabawa ba. Kahin ya zo an riga an rihe ainihin watan ɗaukar ainihin watan mutane ya zama to a ɗauke su a Allah subhanahu ta'ala ya sanya su annabi. Kahin Ahmad Tijani ya zo an rihe wannan kowar. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam an rihe wannan kowar. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Annabi bai zan uba ba ga ɗaya daga cikin mazajen ku, walakin Rasulullah, amma manzon Allah ne, wa khataman nabi, kuma shine cikamakon annabawa, bayan sa babu wani annabi kuma. Saboda haka duk abin da Ahmad Tijani ke faɗa, irin waɗannan maganganu da yake faɗa, to za mu ce ƙarya ce yake yi. Kuma mu nemi za mu yi mutane gargaɗi kada a yadda da waɗannan maganganu na ƙarya, balle a zo a shiga ɗariƙarsa, balle a zo a karɓi wuridinsa. Duk abin da yake faɗi dangane da wannan, yake jinginawa zuwa ga Allah ko zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, to ƙarya ne yake yi.
Tunda maganganu ne waɗanda ba sa cikin littafin Allah, ba sa cikin sunnan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine yake cewa na'am, ila an ƙala, har zuwa ga shi inda Ahmad Tijani yake cewa bayan ya gargado irin waɗannan maganganu na samun aljanna, in ka shiga ɗariƙa za ka shiga aljanna da iyalanka da mi da mi, har ya kai ga cewa wa annahu la tadurruhu ma'asiyatun, kuma saƙon Allah bai cutar da kai. Bi ma'ana wai in ka shiga ɗariƙar Tijaniya saƙon Allah bai cutar da kai. Wannan shi yasa muke cewa zaka same su mafi yawan abubuwa da ake aikatawa na saƙon Allah, na tsafe-tsafe, na bugun ƙasa, na duba, na yanke-yanke, na shirka, to za ka ga cewa mabiya wannan ɗariƙa su ne kan gaba, saboda sun yarda da wannan magana ta Ahmad Tijani cewa zunubi ba zai cutar da mutum ba in ka shiga cikin ɗariƙar Tijaniya. Wannan maganar a dube ta a cikin Jawahirul Ma'ani allazi bi hamishi Kitabur Rima, nuska Maktabatu Shabiyya, albabu rabi, alfasl Thani fi fadli wurdihi, juzi na 1, shayi na 133, da Jawahirul Ma'ani allazi yalihi Kitabur Rima, ishra maktabil buhus wa dirasat, juzi na 1, shayi na 56, da Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh Tijani Ali Sisa, juz'i na 1, shayi na 159 za a samu wannan. To sai magana ta 119. Wa min aqwalihim, yana daga cikin maganganunsu albatila, maganganu na ƙarya, allati garru biha atba'ahum, da suka rudi mabiyansu da waɗannan maganganu na ƙarya. Zakara ad-doktor Muhammad At-Tahir Mai Gari rahimahullah. Wannan babban malami da ake ce ma Dr. Muhammad Tahir Mai Gari ya ambata a cikin littafinsa wanda yake da suna mai suna Ibrahim Inyasi a Senegali, ya ambata a ciki. Sa'annan kuma ya ambaci wannan kuma a cikin littafinsa a Tuhfatu Saniya bi tawdihi tariqati at-Tijaniya, ya ambata a ciki, a cikin Tuhfatu Saniya shahi na 98. Kuma ya zo da wannan a cikin littafin sana Ibrahim, Sheikh Ibrahim Inyasi As-Singali, Hayatuhu wa Ara'uhu wa Ta'alimuhu, shahi na 196. Ya ambata ga abin da ya ambata shi wannan doktor. Ya ambata cewa wa min aqwalihim al-batila, yana da cikin maganganun su na ƙarya, allati garru biha atba'un, da suka rudi mabiyansu da su, shine zakara ad-doktor Muhammad Tahir Mai Gari ya ambata rahimahullahu. Ya ambata shine an Ibrahim Inyasi At-Tijani. Wannan magana ya karɓe ta daga Ibrahim Inyasi At-Tijani As-Singali, dan Singal. Shi kan shi na'am, an Ibrahim Inyasi, daga Ibrahim Inyasi ya karɓi wannan magana. An ce wannan maganar Ibrahim Inyasi ya faɗe ta a lokacin da ya zo Najeriya, a lokacin da ya zo Zaria, cikin maganganu da ya gabatar ma al'umma a wannan lokacin ne Ibrahim Inyasi ya faɗi wannan magana. Menene maganar? Ibrahim Inyasi annahu rawa an shaykhihi, ya ruwaito daga shehinsa. Shi kansa Ibrahim Inyasi ba wai maganarsa bace, akwai wani malaminsa, wani shehinsa, allati yan'atuhu bil qutubi, wanda yake masa sifa, yakan sifanta shi da cewa kutubi ne, wato bi ma'ana babban waliyi ne. Bai faɗi sunansa ba shi Ibrahim Inyasi. Annahu qala, cewa shi wannan shehin shi ya ce ma Ibrahim Inyasi, inna hunaka malikan, cewa akwai wani sarki, wannan sarkin kafiran kafiri ne, zalimin kuma azzalimi ne, fasikan kuma fasiki ne. Kun ga abubuwa guda nawa ne sarkin ya tara? Ya tara wato na daidai ainihin sarki ne. To sai abin na farko shine kafiri ne, na biyu kuma azzalumi ne, na uku kuma fasiki ne. Sai Ibrahim ya sai ce abin da shehin sai gaya masa, to shi wannan sarkin kafiri, zalumi, fasiki, da kalal jannata faura mautihi, ya shiga aljanna kai tsaye, yana mutuwa sai ya shiga aljanna. Kafiri, azzalumi, fasiki. Lakin la li ajali annahu taba, ba wai ya tuba ba ne qabla mautihi, kayan mutuwarsa, ba wai ya tuba ne wata naqal islam ya shiga musulunci, a'a, ba haka yasa ya shiga aljanna ba. Me yasa ya shiga aljanna? Ya shiga aljanna ne saboda bal li'annahu zana bimra'atin, saboda ya yi zina da wata mace. Ita wannan matar akhazat tariqatat tijaniyata, wato ta karɓi ɗariƙar Tijaniya, wato ita wannan matar ita Tijaniya ce. Sai ga wani sarki Kafiri, azzalumi, fasiki, sai je zina da wannan matar. Dalilin zina da ya yi da wannan matar, dalilin maniyinsa da ya shiga farjin wannan matar, dalilin taɓin jikinsa da ya taɓi wannan matar, dalilin haka kai tsaye yana mutuwa kenan kawai sai ya shiga aljanna. In ji wa? In ji Ibrahim ya si wannan magana kuma ya karɓo ta ne daga shehinsa. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke ruɗuwan mabiyansu da shi. A nuna wa mutum cewa ɗariƙar Tijjaniya in ka shige ta ba wai kai ba, duk dai wanda adda wata alaƙa da kai, hatta da a ce mace ce in dai tana wannan ɗariƙa tana zina, ba wai magana ita ta shiga aljanna ba, a'a, ko kahiri yayi zina da ita shi ma ɗan aljanna ne. Gashi Allah subhanahu wataala yana cewa innal ladzina kafaru. Allah subhanahu wataala yana bayani dangane da waɗanda suka kafirta cewa la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka yi kafirta suka ƙaryatar da ayoyinmu, la tufattahu lahum abwabus sama'i, ba a buɗe musu ƙohohin sama, wala yadkhuluna aljannata, ba su shiga aljanna hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat, sai idan raƙumi ya shiga cikin kusuwa allura. Haka Allah ya ambata dangane da kafirai. Kafirai ba su shiga aljanna. ‘Yan aljanna a lokacin da suke cikin aljanna, kafirai za su roƙe su, wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah qalu inna Allah harramahuma alal kafirin. Haka Allah ya ambata. A lokacin da ‘yan aljanna na aljanna, ‘yan wuta na wuta, ‘yan wuta za su kira ‘yan aljanna cewa ku zubo muna daga abin da Allah ya ku zubo muna daga ruwa ko kuma abin da Allah ya arzuta ku. Ainihin ‘yan wuta za su ce masu inna Allah harramahuma alal kafirin, Allah ya haramta ni'imomin aljanna ga wanda aka kafiri. To amma gashi Ibrahim Inyass ya zo da magana ta ƙarya, magana ta yaudara, magana ta ha'inci, domin ya sa mutane wai su shiga cikin wannan ɗariƙa, domin ya sa mutane su yi riko da wannan ɗariƙa, cewa ga wani kafiri ya shiga aljanna dalilin ya zina da wata mace wadda yake ita wannan matar ta karɓi ɗariƙar Tijjaniya. To wannan bayani dai mun faɗa marji a duba cikin Atufatu Saniya shahi na 98 da kuma Sheikh Ibrahim Yasi As-Senegali shahi na 196 za a samu wannan. Sai magana ta 120, wa min aqwali Ahmad Tijani al-Batila, yana daga cikin maganganu na Ahmad Tijani na ƙarya, al-Kaziba na ƙarya, allati garra biha atba'ahu, wanda ya rudi mabiyansa da waɗannan maganganu. Qauluhu, magana sai shi Tijani yake cewa kullu man amila amalan, duk wanda ya wani aiki, wa tuqbila minhu, kuma an karɓa gare sa, fardan aiki ne na farilla, kana ya kasance au nafilan ko kuma nafila, yutina Allahu, Allah zai ba mu, tabaraka wa ta'ala, wanda albarka na tabbata gare su kuma ya ɗaukaka, zai ba mu, wali ashabina, kuma zai ba sahabban mu, wato zai ba yan Tijaniya. Ala zalika al'amal, akan wannan aikin da mutum yayi da Allah ya karɓa, to Allah zai ba Tijani kuma zai ba yan Tijaniya aksara mafi yawa min mi'ati alfi difin, fiye da ninki 100,000 ma yuɗa li sahibi, abin da za a ba wanda yayi wannan aiki. Yace wa nanu ruqudun, mu muna kwance a cikin kaburburan mu. To nan bai kayyade ga waɗanda yake nuhi ba, amma dai abin da ya ce kullu man amila amalan, duk wanda yayi wani aiki. Kaga kenan in ya ce duk wanda yayi wani aiki kenan har waɗanda a gabaninsa. To amma dai kuma yiwa ne, wallahu alam, kila yana nuhin wato ga ainihin tun da shi ya zo da wannan ɗariƙa ta Tijjaniya wanda ya ƙaryace manzon Allah ya bashi, da kuma sahabbansa da suka kama mishi har ya yaɗa wannan aƙida, to kila yana nuhin, wallahu alam, kila yana nuhin cewa duk waɗanda suka shiga a cikin wannan ɗariƙa tashi yaka nuhi ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya karɓi ɗariƙa Tijjaniya ka shiga a ciki ila yawmil qiyamati, to duk aikin da za ka yi kai wanda ka shiga cikin ɗariƙa Tijjaniya, tunda Tijjani shi ya zo da wannan ɗariƙa, da shi da Tijjani da almajiransa da suka kama masa, duk ayyukan da za ka yi na ƙwarai, ladar da Allah zai baka, to wannan ladar sai Allah ya ba da ninki 100,000 ga shi Ahmad Tijjani da mabiyansa suna kwance a cikin kabarinsu. Allah zai ba su lada 100,000 ga dukkanin wani aiki da za ka yi na alkhairi matsawar da kenan kana cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. To shine ya faɗa wannan magana ƙarya ce.
Magana cewa ainihin waɗanda duk wanda ya wani aiki ladar da za a bashi, to za a ba da ninki 100,000 ga Ahmad Tijani da mabiyansa suna kwanci cikin kabari, wannan magana ce ta ƙarya. Magana ce ta ƙarya. Irin abubuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke gudanarwa, idan ba Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sanar da annabi daga cikin annabawa ba cewa a sanar da mutane wannan abin, to duk wanda ya zo ya gaya mutane wannan abin, to sai a ce ƙarya yake yi. Lahira dai Allah subhanahu wa ta'ala shi ka ba da lada. Ba inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ainihin wato shi Ahmad Tijani da mabiyansa a cewa duk wanda ya wani aiki na ƙwarai, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba da ninki 100,000 zuwa ga Ahmad Tijani da mabiyansa. Wannan ƙarya ce. Abin da ya zo a cikin kuma ainihin wato ladar waɗanda suka yi koyi da shi suka yi wannan aiki la yawmil qiyamati. To sunna Ahmad Tijani ya zo da ita kyakkyawa wadda zai sa a bashi lada, a bashi lada na ainihin wato waɗanda suka yi koyi da shi, ba wata sunna da ya zo da ita kyakkyawa. Abin da ya faɗa cewa annabi ya bashi wannan wurdi ya kawo mutane, wannan ƙarya ce yake yi. Kuma dama wurdi yin salati manzon Allah shi ya zo da yin salati, yin astaghfirullah manzon Allah shi ya zo da shi, yin la ilaha illallah manzon Allah shi ya zo da shi. Sa'annan kuma ba inda aka ce ainihin wato don ka sunnanta sunna kyakkyawa a ce wanda zai aikata wannan sunnar a ce ladar da Allah zai bashi, kai da ka aza shi akan sunna kyakkyawa Allah zai baka lada ainihin wato 100,000 fiye da wanda shi ya yi aikin, a ce kai za a ninka maka 100,000. Babu inda aka ce wannan. Abin da aka ambata shine man sanna fil islam sunnatan hasanat falahu ajruha wa ajru man amila biha. Ladar wanda ka aza akan aiki kyakkyawa, kai asanadiyar yayi wani abu kyakkyawa, to ladar da Allah zai bashi irin wannan lada aka ce za a baka. Ba inda aka ce za a baka lada fiye da tashi lada har so 100,000, shi ko sai a bashi guda shi da ya aiki. Babu inda aka ce haka. To saboda haka irin waɗannan maganganu duka da Ahmad Tijani ke faɗa maganganu ne na ƙarya, maganganu ne na yaudara, maganganu ne na zamba, maganganu ne na cin amana, don a yaudari mutane, don a ha'inci mutane, don a sa mutane su bi ɗariƙar. Wannan maganar a dube ta a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, a duba shahi na 105, magana ta 108 za a samu wannan bayani. Sai magana ta 121, wa min ha daga cikin maganganun Ahmad Tijani na ƙarya wanda yake ha'inta mutane, yake zambatan mutane, yake yaudarar mutane, qaulu Tijani, maganar Tijani da yake cewa, ya ce qala li sallallahu alaihi wasallam, wai mai tsira da aminci Allah su tabbata gare sa ya ce mani, wai annabi shi ya ce mata Tijani, in ji wa, in ji shi Tijani. Wai Tijani ya ce masa, Tijani ya ce annabi ya ce masa, Tijani ya ce manzon Allah ya ce masa, kulli ashabika, ka ce masa habbanka, wato ka gaya ma almajiranka, la yuzi ba'dhum ba'dan, kada sashen su su cutar da sashi, kada sashen su su cutar da sashi. Fa innahu yu'zini ma yu'zihim. Wai manzon Allah ya ce mata Tijani, yadda lamari yake, abin da ke cutar da sahabbanka yana cutar da ni. Kenan sahabban Tijjani idan wani ya cutar da wani, to kamar sun cutar da manzon Allah ne, kamar yadda shi Tijjani ya faɗa, kuma cewa manzon Allah ya ce masa haka. Wannan duka yana cikin maganganu na ƙarya da yake yi domin ya nuna darajarsa da falalarsa da ɗaukakarsa da kuma ɗaukakar ainihin almajiransa. Wannan magana a duba a cikin Alifada Al'amadi da biyu. Wa min aqwalihi, yana daga cikin maganganunsu albatila, maganganu na ƙarya, allati garu biha atba'ahum, wanda suka ha'inci mabiyansu, suka yaudari mabiyansu, suka zambaci mabiyansu. Shine yaqulu Ibrahim Yasi, Ibrahim Yasi yana cewa, Ibrahim Yasi shi yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ga kamar network ɗin malam ya sauke malam insha Allah, amma zai dawo da izinin Allah. Ku yi haƙuri, network ɗin malam ne bai da kyau, ina ga network ɗin shi ya sauke shi.
Amma ashabu Sheikh, amma sahabban Ahmad Tijani shine a Sheikh Al-Khatim At-Tijani, falahun ahkamu, suna da hukunce hukunce takhusu wanda ke keɓance su, wato khassisu an gairin kuma tana keɓance su daga wasunsu. Wato suna da wasu hukunce hukunce wanda yake ya keɓanta gare su, sa'annan kuma suna da abin da ke keɓance su fiye da wato ga waɗanda ba su ba. Wahiya annahum, cewa su zunubuhum maghfuratun, wai yan Tijjaniya, in ji Ibrahim Yasi, wai zunubansu abin gafartawa ne. Kenan in kana ɗariƙar Tijjaniya to lahira baka zuwa da zunubi, duk abin da zunubanka tun nan duniya an gafarta maka su, in ji wa? In ji Ibrahim Yasi. Wannan ƙarya ce. Kaba'iruha wa saga'iruha, manya manyan zunubai da ƙanani duka in dai kana ɗariƙar Tijjaniya an gafarta maka, in ji wa? In ji Ibrahim Yasi. Kenan ɗan ɗariƙar Tijjaniya in ya ga dama ya yi zina, in ya ga dama ya sha giya, in ya ga dama ya yi liwaɗi, in ya ga dama ya yi sata, in ya ga dama ya yi ha'inci, in ya ga dama ya yi shirka, in ya ga dama ya yi kafirci, duk zunubin da zai yi in dai kana ɗariƙar Tijjaniya to kenan zunubanka sun ɗauki cewa za a gafarta maka zunubanka. To wannan yana daga cikin mutane suke zambatan mutane, suke yaudarar mutane, suke sa mutane su bi wannan ɗariƙa, domin maganganun da suka faɗa su da ƙananan manya-manyan zunubansu da ƙananan zunubansu duk an gafarta musu. Wa hiya anna zunubahum maghfuratun kaba'iruha wa sagairuha, ma taqaddama min hawa ma ta'akhkhara, abinda suka gabatar da abinda suka jinkirta. Bi da mani maulana, da lamun cewa majibincin mu, maulana majibincin mu shine Rasulullah, wai manzon Allah shi ya lamunce li sayyidina, ga shugaban mu, mu shafatan baki da baki, ya kazatan walke la manaman, ba cikin bacci ba. Wannan maganar a dube ta a cikin ainihin Kitabu Ziyadatul Jawahir, a duba shahi na 9 za a samu wannan bayani. To wa mimma yakhda'una bihi, yana daga cikin abin da suke yaudaran mutane da shi, suke ha'intar mutane da shi, shine at-tahdid, tsoratarwa. Wato sai a tsoratar da kai dangane da ɗariƙa cewa in ka shiga in ka hita to shikenan ga musiba da za ta same ka, ga halaka da za ta same ka, ga wani abu da zai same ka. Sai ya zama to in mutum ya shiga ɗariƙa to sai ya zama to ba zai hita ba, tunda in ya hita an tsoratar da shi cewa musiba za ta sauka a kansa. To shine magana ta 123. Wa min akazibi Ahmad Tijani, yana daga cikin karyace-karyacen Ahmad Tijani, allati yakhda'u biha atba, wadda da waɗannan maganganu yake ha'inta mabiyansa, li ibqa'ihim, don a wanzar da su ala ɗariqatihi al-kufriyya, a wanzar da mutane su ci gaba da zama a cikin ɗariƙa shi Ahmad Tijani, ɗariƙa ta kafirci. At-tahdid, wato tsoratarwa, liman yuridu an ya tabarra'a minhu, ga duk wanda ke son ya barranta daga ɗariƙar Tijaniya. Kana son kai ta ɗariƙar Tijaniya to za a tsoratar da kai. An gane ko? Kana son ka barranta daga ɗariƙa, kana son ka barranta daga Ahmad Tijani wa min ɗariƙati, ko kana son ka barranta daga ɗariƙarsa, to sai a tsoratar da kai. Ja'a zalika fi qawlihi, wannan ya zo a cikin maganar sa shi Ahmad Tijani da yake cewa ban tarakal wirda, duk wanda ya bar wurdi, in dai ka bar wurdi na Tijaniya da Ahmad Tijani ya karya cewa ya karɓo ga manzon Allah, kana yi sai ka bari, ba da aka zihi lahu, bayan ka karɓi wannan wurdin, ya hullu bihil halak, wato halaka za ta sauka gare ka fi duniya wal akhirah, duniya da lahira za ka halaka.
Cewa wannan ɗariƙa, idan ka hita cikin ɗariƙa, to azaba za ta sauka gare ka, za a halakar da kai, kasuwancinka zai taɓarɓare, musiba za ta sauka gare ka, ba za ka rabanta ba duniya da lahira. Wannan duk Allah ya sanya albarka ga rayukansu, ba wata halaka da ta sauka gare su. Wa hadha kadhibun waftira, wannan ƙarya ce da kuma kiran ƙarya. Wannan magana a dube ta a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Murid Sa'adatul Abadiyya, shahi na 122. Wato nan abin da shi Ahmad Tijani yake nuhi shine idan ka shiga ɗariƙar Tijaniya, bayan ka karɓa an baka wuridi da zaka yi sahe da marece, to in ka kuskura ka hita cikin ɗariƙar, in ka kuskura ka bar wanga wuridi, to wai halaka za ta sauka gare ka nan duniya da lahira, za a halakar da kai. Wannan ƙarya ce da yaudara da zamba da cin amana. To sai magana ta 124, wa min zalika, yana da cikin wannan qaulu Ali Harazimi, magana da Ali Harazimi ya faɗa cewa wa man akhadha hadha al duk wanda ya karɓi wannan wurdi, wa tarakahu, ya bar wannan wurdi, tarkan kulliyan, ya bar wannan wurdi bari na gaba ɗaya, aw mutahawinan bihi, koko yana mai walakanta wannan wurdi, hallat bihi uqubatun, uquba za ta sauka gare sa, wa yatihi halaku, halaka za ta zo masa. Wa hadha ikhbarun min sayyidi waladi Adam, ya ce wannan labari ne shugaban ƴaƴan Annabi Adam shi ya ba da wannan labari, shine manzon Allah. Wai manzon Allah shi ya faɗi wannan ga Ahmad Tijani, li shaykhina, ga shaykhin mu. Wai manzon Allah shi ya ce ma Ahmad Tijani duk wanda ya karɓi wuridi sa'an nan ya bar wannan wuridin, ya bari gaba ɗaya, ko kuma ya bari yana mai walakantar da wannan wuridin, azaba za ta sauka gare sa, wato hukuba za ta sauka gare sa, kuma halaka za ta zo masa. Kuma manzon Allah shi ya ba da wannan labari. Wa hadha aidan kazibun waftiran, wannan ma ƙarya ce da ƙiran ƙarya ce aka yi aka jingina manzon sallallahu alaihi wasallama. Ba inda manzon Allah ya taba ce ma Ahmad Tijani cewa duk wanda ya bar wannan wurdi cewa halaka za ta sauka gare su ko hukuma za ta sauka gare sa. Wannan magana a dube ta a cikin Jawahirul Ma'ani allazi bi hamishi kitabur Rima, nuska maktabatu shabiyya, albabu rabi, الفصل الأول في ترتيب أوراده، جزء na 1, shayi na 122 zuwa shayi na 123. Da kuma Jawahirul Ma'ani allazi yalihi kitabur Rima, da kuma na'am, Ishraf Maktab al-Buhuth wa Dirasat, juz'i na 1, shayi na 52, da Jawahirul Ma'ani tahqiq al-Imam Sheikh Tijani Ali Sisa, juz'i na 1, shayi na 146 zuwa shayi na 147 za a samu wannan. To sai magana ta 125 shine wa min ha, yana daga cikin maganganun su na ƙarya, qaulu Tijani, magana da Tijani ya faɗa cewa inna li kulli shaykhin shurutan, wato kowane shehi yana da sharuɗa waɗanda yake gittawa ga mabiyansa, wa hududan, da kuma iyakoki, wa mawarid, da kuma ainihin wato kamar mawarid, wato abubuwa waɗanda zai tuzgo da su. Walahu aidan salasu dawa'ir, sa'an nan kuma yana da da'ira guda uku. Kowane shaikhi na da da'ira guda uku, kamar a ce farfajiya haka, yana da da'ira guda uku. Ba'idatin, akwai da'ira wadda ta mai nisa, wa qaribatin, akwai da'ira wadda ta kusa, wa mutawassida, akwai da'ira wadda ta tsakiya. Kowane shehi na da wannan. Waye faɗi wannan? Ahmad Tijani faɗi wannan. Fa idza udkhila al murid, wato idan aka shigar da muridi, wato dan ɗariƙar Tijaniya kenan, fi da'iratihi al qariba, aka sanya mutum a cikin da'ira ta kusa, farfajiya ta kusa, aka sanya mutum a ciki, yaqulu lahu, wato shehin zai ce ma muridi, in khalaftani, idan ka saba mani, ba da yaumi, bayan yau, ta mutu kafirin, to zaka mutu kafiri. To kaga irin abubuwan da suke faɗa, suke ha'inta mutane, suke yaudarar mutane. Wai shehi zai ce ma muridi in ya ka saba mani to zaka mutu kafiri. Kaga kenan irin wannan magana, idan ka ji shehi ya faɗa maka wannan magana, kenan duk abin da shehi ya faɗa, ko ƙarya ya faɗa ko yaudara ya faɗa, duk abin da ya yi kenan zaka gaskata shi, zaka yi imani da shi, ba za ka ƙaryata shi ba, tunda an nuna maka cewa in ka ƙaryata shi ka kafirta. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke yi, suke faɗa na ha'inta, na zambata, na cin amana, domin ainihin watan su aza mutane akan aƙidunsu na kafirci, aƙidunsu na zindiƙanci, aƙidunsu na shirka da Allah subhanahu wataala. Wannan magana a dube ta a cikin Aljami li Durar Ulumil Fa'ida min Bihar Kutubul Maktuma, a duba juz'i na 1, Shayi na 189 za a samu wannan bayani. To sai magana ta 126, wa min zalika, yana daga cikin wannan kaulu Ibrahim Inyasi, magana Ibrahim Inyasi da yake cewa man takallafa anil wazifati, duk wanda ya ƙi zuwa wazifa, kai zaman ka, ka ƙi zuwa wazifa salasata ayyamin, yini uku, mutawaliyati, yini uku masu biye da juna, min gairi uzurin, ba tare da uzuri ba, shar'iyyin, ba tare da uzuri na shari'a ba. Kun san wazifa, akwai wazifa da suka zuwa, suna zuwa suna kewaye kyalle suna wazifa. To Ibrahim ya ce duk wanda ya zama nisa ya ƙi zuwa wazifa yini uku biye da juna ba tare da wani uzuri na shari'a ba, shattata Allahu shamlatahu, Allah zai tarwatse al'amarinsa. Wana za albarkata min rizqihi wa umrihi, kuma Allah zai cire albarka ga arzikinsa, Allah zai cire albarka ga rayuwarsa. Kun ga duka wannan yana cikin maganganu na yaudara na ha'inci da suke faɗa domin zambatan mutane, domin aza mutane akan ɗariƙar, domin in ka shiga cikin ɗariƙar sai ya zama to kana mai biya ga ɗariƙa, ba za ka fasa zuwa wazifa ba, ba za ka fasa ci gaba da yin wannan ɗariƙar ba. In ka bar ɗariƙar, in ka bar wannan wurdi, za a halakar da kai. In ka yi ne uku baka zo wazifa ba, to Allah zai tarwatsa lamarinka, ya cire albarka ga arzikinka da kuma rayuwarka. Wannan duk ƙarya ce. To sai yake cewa kuma wa man takallafa an hadu, wanda yayi zaman nin sai ki zuwa wazifa sab'ata ayyamin, yini bakwai baka zo wazifa ba, wala yujawiruni fi dunya wala fil akhirah, ba zai yi makwabtakewa da ni ba duniya, kuma ba zai yi makwabtakewa da ni lahira ba. In ji wa? In ji Ibrahim Inyasi. Wa kadhalika, haka kuma man takallafa anha 40 yawman, duk wanda ya zaman nin sai ki zuwa wazifa har kwana 40, labudda an ya mutu ala su'il khatima, ba makawa zai mutu, zai mummunan cikawa. Kun ga wannan duka yana cikin abubuwan da suke faɗa domin ha'inta mutane. Wa in kai kwana 40 baka zo wazifa ba, to za ka yi mummunan cikawa. A'azana Allahu min zalika, Allah ya yi muna kariya daga wannan, in lam yatub, in dai baka tuba ba. In dai kai kwana 40 baka zo wazifa ba, in dai baka tuba ba ka dawo kana yi, to za ka mutu mummunan cikawa. Wato za ka mutu kana zindiki, ko ka mutu kana mushriki, ko ka mutu kana munafiki, ko ka mutu kana kafiri. Wannan duk ƙarya ce wallahi. Wallahi wannan duk ƙarya ce jama'a. Wannan shine abin da muke nuna mu jama'a kowane lokaci don su gano cewa waɗanga mutane maha'inta ne, mazambata ne, mayaudara ne, mutane ne waɗanda yake Iblis suke yi ma aiki, ba addinin Allah suke yi ma aiki ba. Amma da yawa waɗanda ba su da basira, ba su da fahimta, ba su da tunani, kaifin hankali, sai su ɗauki cewa waɗanga waliyai ne na Allah, masu kira ne zuwa ga Allah, masu kira ne zuwa ga hanyar Allah, alhali haƙiƙanin lamari ba haka abu yake ba. To wannan magana a dube ta a cikin kitabu Ziyadatul Jawahir, a duba shahi na 56 za a samu wannan. To sai magana ta 127, wa min aqwalihim al-batila, yana daga cikin maganganun su na ƙarya, alkaziba na ƙarya, allati garu biha atba, wanda suka rudi mabiyansu da waɗannan maganganu. Yaqulu Inyasi, Inyasi yana cewa hazihi hiya ridda, ya ce wannan ita ce ridda, wato hita daga addinin musulunci. Kama annar riddata fi shari'ati, kamar yadda ridda ga shari'ar musulunci, mutum ya hita daga cikin addinin musulunci, tujadu ar-riddatu fi tariqati, haka kuma ake samun ridda ga tariqat Tijaniya. In ji wa? In ji Ibrahim Inyasi. Kamar yadda mutum yana musulmi, wata rana ce yayi ridda, misalin ya bar musulunci ya koma Kirista, ko ya koma Bayahude, ko ya koma mushriki, ko ya koma ainihin wani zindiki wanda baya da addini, pagan. To wai irin wannan ridda da ake samu ga addinin musulunci, ɗariƙar Tijaniya ma ita ma tana da ridda. Kamar mutum na cikin ɗariƙa ana wazifa da shi, sai ya yi ridda ya hita daga ɗariƙar Tijaniya. To wanda ya hita daga ɗariƙar Tijaniya, ya hukuncin sa yake, ya Ibrahim Inyasi? Menene hukuncin sa? Menene hukuncin sa, Ibrahim Inyasi? To shine yake cewa wa riddatu shari'ati, mutum ya yi ridda daga shari'ar musulunci, kana cikin musulunci ka yi ridda ka zan kahiri, khairun shine mafi alkhairi min riddati ɗariƙati, daga mutum ya yi ridda ga ɗariƙar Tijaniya. Kun ji abubuwan da suke faɗa suna ha'inta mutane, kun ji abubuwan da suke faɗa suna yaudarar mutane. Wai ka bar addinin musulunci ka koma kahiri kana bautar gumaka, ya yi alkhairi bisa ga kana cikin ɗariƙar Tijaniya sai ka hita daga cikin ɗariƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku je wa abubuwan da waɗanda mutane suke faɗa domin ha'intar mutane, domin zambatan mutane. Shi yasa za ka ga wani yana cikin wannan ɗariƙa, gani yake iya bar ɗariƙa kamar ya hita daga cikin addinin musulunci. Saboda haka haka aka cusa musu ga rayukansu. Saboda haka duk abin da zaka faɗa dangane da wannan ɗariƙa na abubuwa na kafirci, na zindiƙanci, ganin yake in ya bar ɗariƙa to kamar ya yi ridda, kamar ya hita daga addinin musulunci. Saboda me? Haka aka sanya ga kunnuwansu. Waɗannan maganganu kuma suna faɗin su ne domin ha'inci, domin yaudara, domin cin amana. Wa riddatu shari'a, mutum ya yi ridda daga shari'a addinin musulunci, kai ridda ka hita daga cikin shari'a addinin musulunci, in ji Ibrahim Yasi, khairun shine mafi alkhairi min riddatu dariqati, daga kai ridda ka bar dariqat Tijaniya. Kana cikin addinin musulunci, ka bar addinin musulunci ka koma kahiri. Ga Ibrahim, magana Ibrahim Yasi, wannan shine mafi alkhairi ga mutum wanda yake yana cikin ɗariƙar Tijaniya daga baya hita cikin ɗariƙar. La'anna murtadda shari'a, shi Tijani Ibrahim Yasi ya ce domin wanda ya ridda daga shari'a, tuqbalu tawbatu, ana karɓar tubarsa. Watan kana musulmi daga baya sai ka tuba, ka koma kafiri. Kaga duk lokacin da ka dawo ga addinin musulunci za a karɓi tubarka. Sai suka ce wa murtaddu ɗariƙata, amma wanda ya ridda daga ɗariƙar Tijaniya, la yujbaru kasruhu, ba a iya, wato ba a iya ainihin wato cika wannan gibi, wannan gibin ba za a cika shi. Bi ma'ana idan mutum na cikin ɗariƙar Tijaniya, ka bar ɗariƙa daga baya ko da ka dawo, to ba za ka dawo ciki ba, shikenan kai an kore ka, kai ka hita daga ciki kenan har abada abada. To irin waɗannan maganganu duka yana daga cikin maganganun da suke faɗa domin ha'inta mutane, domin ya sa su sa mutane ya zama to suna cikin wannan ɗariƙa ba za su yi ta ba. Wannan magana a dube ta a cikin Firiya da Tafsir lil Qur'anil Karim li Sheikh Ibrahim Inyasi, a duba juz'i na 3 shahi na ainihin waton 29 za a samu wannan. To min aqwali Tijani al-Kaziba, yana daga cikin maganganun Tijani na ƙarya, allati garra wa khada'a biha atba, wadda waɗannan maganganu ya yaudari mutanensa, ya ha'inci mabiyansa, da waɗannan maganganu ya ha'inci mabiyansa. Shine magana ta 200 ta 128. Wa min aqwalihim al-batila, yana da cikin maganganun su na ƙarya, allati garru biha al-umma, wanda suka yaudari al'umma da waɗannan maganganu. Yaqulu Ali Harazimi, Ali Harazimi yana cewa faqad akhbara sayyidu waladi Adam, haqiqa shugaban ayyan annabi Adam ya ba da labari sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah ya faɗa, in ji wa, in ji Ali Harazimi ya faɗa cikin Jawahir Ma'ani, kuma mun san cewa Jawahir Ma'ani Tijani shi ya imla'insa. Yace manzon Allah ya faɗa anna kulla man ahabbahu, wai duk wanda ya so Tijani fa huwa habibun lin nabi sallallahu alaihi, shi masoyi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan duka yana cikin maganganu da suke yawo da su, suna ha'inta mutane, suna yaudarar mutane, suna zambatan mutane. Wai duk wanda, wai manzon Allah shi ya faɗa cewa duk wanda ya so Tijjani, in dai ka so Tijjani to kai masoyi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wala ya mutu, kun mutum baya mutuwa hatta ya kuna waliyan qat'an, sai ya zan wali yanke, baka mutuwa sai ka zan wali. To wannan duka yana cikin maganganu na ƙarya da suke faɗa domin ha'inta mutane. Bayan kun ce Ahmad Tijani shine khatamul auliya, kun ce shine ƙarshen cikon waliyai, kuma za ku zo ku ce Ibrahim Yasi waliyi ne, sannan kuma za ku zo ku ce in mutum na son Tijani baya mutuwa sai ya zama waliyi. Kaga tun ƙadar walwala kenan. Dama haka al'amarin maƙaryaci yake. Maƙaryaci inda an ce wani maƙaryaci ne, za ka ga yayi magana, bayan yayi magana kuma shi da kai ne sai ya zo ya ƙaryatar da kansa. Kun ce Tijani shine khatamul auliya, da gare sa babu wani waliyi. Ya aka yi kuma aka samu waliyi Ibrahim Yasi kamar yadda kuka faɗa? Ya aka yi kuma ku ce duk wanda ke son Tijani baya mutuwa sai ya zama waliyi? Ta ina yake samun walitaka bayan kun ce Tijani shine cikamakon waliyai? Wannan magana a dube ta a cikin Jawahirul Ma'ani allazi bi hamishi kitabur Rima, nuska maktabati Shabiya, albabu rabi, alfasl Thani fi fadl wurdi, juz'i na 1 shahi na 129, da Jawahirul Ma'ani allazi yalihi kitabur Rima, ishra maktabil buhuth wa dirasat, juz'i na 1 shahi na 52, da Jawahirul Ma'ani ta haqiqu al-Imam Sheikh Tijani Ali Sisa, juz'i na 1 shahi na 156 za a samu wannan. Sannan kuma a duba Duratul Kharida sharhul Yaqutatul Farida, juz'i na 3 shahi na 123 za a samu wannan. Wa min aqwali Ahmad Tijani, yana daga cikin maganganun Ahmad Tijani al-batila na ƙarya, al-kaziba na ƙarya, allati garra biha atba, wanda ya rudi mabiyansa da waɗannan maganganu. Qauluhu, maganarsa da yake faɗa shi Tijani, Yake cewa man sarratu musibatuna, duk wanda musibar mu ta sanya masa farin ciki, fal jannatu alaihi haramun, to aljanna ta haramta gare sa. Wai idan musiba ta samu yan Tijaniya, in dai kai farin ciki akan musiba ta same su, to an haramta maka aljanna. To waye haramta maka aljanna? Kaga kenan su suka haramta maka aljanna, ba dai Allah ba, ba Allah ba. Wannan magana a dube ta cikin Alifada Al'amadiya Limuridi Sa'adat Abdiya, shahina 119, lambar magana ta 163 za a samu wannan. Wa min ha, daga cikin maganganunsu na ƙarya na yaudara, qaulu Tijani, wato maganar Tijani faɗa cewa man ahabbana, duk wanda ya so mu, inji Tijani, yuqalu lahu udkhulul janna, za a ce maka lahira da ka mutu inda kana son Tijani za a ce shiga aljanna. Wa man abghadana, duk wanda ya kimu, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce mai shiga wuta. Kaga wannan ma yana da cikin maganganun su na ƙarya, na zamba, na ha'inci, na yaudarar mutane. Wai idan kana son Tijani to shikenan za a ce ma shiga aljanna idan kana son Tijani. Idan baka son Tijani, kana kin sa, kuma za a ce maka ka shiga wuta. Kaga kenan kamar ya ba kansa matsayi irin matsayi na manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma matsayi irin na Allah. Wanda ke son Allah kun ga zai shiga aljanna, wanda baya son Allah zai shiga wuta. Wanda ke son manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi, yana da imani da ikhlasi, ya tsarkake Allah, baya da shirka, kaga zai shiga aljanna. Wanda bai son manzo sallallahu alaihi wasallama kaga ba zai shiga aljanna ba. To shi Ahmad Tijani ya ba kansa matsayin Allah da matsayin manzonsa, da matsayin manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lahira wai in kana son Tijani za a ce ka shiga aljanna, in baka son Tijani za a ce ka shiga wuta. To wannan magana a dube ta kamar yadda na ambata, a duba a cikin Al-Ifadatu Al-Ahmadiyya li Muridi Sa'adatu Al-Abadiyya, a duba shahi na 50 za a samu wannan magana. Yaqulu sahibu Durratul Kharida, mai Durratul Kharida yana cewa yaqulu sahibu Durratul Kharida, mai Durratul Kharida yana cewa wada mubgidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan liwuddin wa khuldatin, wada mubgidan lahu li sayyidina ash-shaykh Abil Faid Ahmad Tijani. Wai shi mai Durratul Kharida shi ya kawo wannan a cikin littafinsa, yake cewa wada mubgidan lahu, ka bar wanda ke kin Ahmad Tijani. In dai mutum na kin Tijani ka bar shi, kai tabbatin shi. Walau kana walidan, ko da mahaihinka ne bai son Ahmad Tijani, to kai tabbatun shi, ka yi tabbatun shi, ka ƙyale shi, kar ka shiga sha'aninsa. A binan koko ɗanka ne bai son Tijani, to shi ma kai tabbatun shi. Falatar kan liwuddin, kar ka karkata zuwa ga babanka kana son shi inda bai son Tijani. Wa hulɗatin, kar ka karkata zuwa ga babanka kana wata hulɗa da shi inda bai son Tijani. Haka ɗanka kar ka karkata zuwa gare sa kana hulɗa da shi ko kana soyayya zuwa gare shi. To shine ya ce wada mubgidan lahu, shine li sayyidina ash-shaykh Abul Faid Ahmad Tijani, ka bar wanda ke kin Ahmad Tijani. Walau kana al-mubgid, ko da wanda ke kin Tijani ya kasance lahu ga mutum walidan mahaifinka ne, aw walidatan ko mahaifiyarka ce laka gare ka, to kakka kar ka so su. Sai suka ce uwarka da babanka wala raiba, babu kokonto inda na a gun musu ‘yan Tijjaniya kenan, ba wajen al'umma musulmi ba kan. A wajen Tijjani, a wajen ‘yan Tijjaniya babu kokonto su a wurinsu, ubanka da uwarka in dai ba su son Tijjani, annahu ma ya muta ni kafirai ne, za su mutu kafirai. Wannan duk ƙarya ce da zamba da cin amana da ha'inci. Wai su a wurinsu ‘yan Tijjaniya, duk wanda bai son Tijjani, in babanka bai son Tijjani, in naka ba su son Tijjani, to ka shaida, ka tabbata babanka da innaka za su mutu kahirai. In lam ya tuba min bugudihi, matsawar dai ba su tuba daga kin da suka yi mutu Tijjani. Duk wanda ka kin Tijjani su a wurin su zai mutu kahiri. Wannan magana a dube ta cikin Duratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, za a samu wannan bayani. To sai abu na gaba daga cikin maganganu nasu na ƙarya, na ha'inci, na zamba, na yaudara, na cin amana. Shine a magana ta 132.
Wa min aqwali Ahmad Tijani, na cikin maganganun Ahmad Tijani al-batila na ƙarya, allati garra biha atba, wanda ya yaudari mabiyansa da shi. Qauluhu, maganar sa da shi Tijani yake cewa kullu man ahsana ilayya, Tijani ce duk wanda ya kyautata zuwa gare ni, bi ihsanin hissin, da kyautatawa wadda ake gani da idanu, kamar ka bashi hura, ko ka bashi tuwo, ko ka bashi nama, ko ka bashi gida, ko ka bashi gona, ko ka bashi dabbobi, shine kyautatawa hissiyan. Aw ma'anawiyan, ko kyautatawa ta ma'anawi wadda ba a gani da idanu, kamar ka buɗe baki ka ce Tijani mutumin ƙwarai ne, ko ka ce Tijani mai gaskiya ne, ko ka ce Tijani waliyin Allah ne. Wata magana, wani abu wanda za ka yi na kyautatawa gare shi wanda ba abu ne wanda ba a gani da hannu ba. Ya ce min mithqali zarratin, ko da gwargwadon azzarra ne ka kyautata mu Tijani, fa aksar, ko abin da kamar ka bashi rabin dabino misali. Wa kullu man nafa'ani, duk wanda ya amfanar da ni, bi naf'in, da wani abu na amfani, hissin, wanda ake gani da idanu, aw ma nabiyin, ko wanda ba a gani da idanu, in ji Tijani. Yace da mina lahun nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya lamunce masa, bi dukhulil jannati, zai shiga aljanna, bila hisabi, ba tare da hisabi, wala iqabin, ba tare da ukuba ba. Wa yakunu fi jawarihi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai kasance cikin makwabtakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi ala illiyina, can saman illiyina. Wannan duk ƙarya ce, wannan duk zamba ce, wannan duk yaudara ce, wannan duk ha'inci ne, wannan duk cin amana ne domin a ha'inci mutane, a yaudari mutane. Wannan magana a dube ta cikin al-ifadatul ahmadiyya li muridis sa'adatul abadiyya, za a samu wannan bayani. Na'am, a wannan maganar a dubi wannan magana cikin Jawahirul Ma'ani allazi yalihi kitabur rimah, إشراف مكتب نسخة المكتبة الشعبية، الباب الرابع، الفصل الثاني في فضل الورد، جزء na 1 shayi na 130. Da Jawahirul Ma'ani allazi yalihi kitabur rimah, ishraf maktab al-buhuth wa dirasat, juz'i na 1 shayi na 55. Da Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh Tijani Ali Sisi, juz'i na 1 shayi na 156, za a samu wannan bayani. Wa min ha, daga cikin irin waɗannan maganganu, qaulu Tijani, maganar Tijani da yake cewa qila li min al-gaibi, an ce mani daga gaibi. Kaga an ka ce daga gaibi kenan, wai Allah da kansa yayi masa magana a hoge ko kuma ya zama to mala'iki aka turo masa daga gaibi, daga ɓoye, wai aka ce masa hadha ata'una, wannan bayarwa ne da muka yi maka, famnun, ka ba wanda hake so, aw amsi, koko ka riƙe, bi gairi hisabi, ba tare da hisabi ba. Bi ma'ana ko lahira Allah ba zai maka hisabi ba. Wannan magana a dube ta a cikin al-ifadatul ahmadiyya li murid sa'adatul abadiyya, shayi na 134. Wannan duk ƙarya ce. Wai an gaya masa daga gaibi, kamar Allah ya gaya masa a ɓoye cewa wannan bayarwa ce da muka baka, duk wanda ka so ka ba, duk wanda ka so ka hana ba. Sai magana ta 134. Wa min zalika, daga cikin wannan, qaulu atba'ihi, maganganun da mabiyan Ahmad Tijani suka faɗa, suka ce ya man atahu khitabul haqqi takmilatan hadha ata'i kama qad ja'a al asar. Wannan a duba cikin Tanbihul Azkiya. Wannan shi ya faɗi wannan magana shine Alhaji Abubakar Atiku Katsinawi, ya ambata wannan a cikin ƙarshen littafin Tanbihul Azkiya'i fi kauni Sheikh Tijani Khatamul Awliya, shahi na 55, za a samu bayani. Wa ya man atahu khitabul haqq, ya wanda magana Allah ta zo masa, takmilatan, magana wadda yake ta ainihin wato wadda ta cikon, wadda za ta cika kamar ainihin wato daraja da ɗaukaka da alkhairai ga shi Tijani. Hadha ata'i, wai Allah ya ce mutu Tijani wannan bayarwa ta ce, kama karja an al'asar. Shi wannan Atiku Abubakar, Alhaji Atiku, ya ce kama ja an al'asar, kamar yadda wannan ya zo muna abin da aka ruwaito daga almajiran Tijani. Wai Allah da kansa ya ce mu Tijani, ya ce ma Ahmad Tijani, wannan ainihin bayarwa muce gare ka, bayarwa muce zuwa gare ka. Tambihul Azkiya sha'ina. Na'am, a duba cikin wato Abubakar Atiku Shehu wannan cikin Tambihul Azkiya ya, na'am, ya cikin Tambihul Azkiya ne sai shi koye nashi rubutu ya hada da wannan littafin. Abin nan shi Tambihul Azkiya wani littafi ne wanda Ibrahim ya shi ya wallafa shi. To sai shi wannan Alhaji Abubakar Atiku sai ya rubuta wasu baitutuka ya hada da wannan littafin, sai aka buga gaba ɗaya. To sai magana ta 135. Wa min aqwali Tijani al-kaziba, yana da cikin maganganun Tijani na ƙarya, al-batila, na ƙarya, Allati yaghurru biha, wanda yake ruɗuwan mutane da shi. Lida'awati, domin kira, ila aqaidihi al-kufriya, yana kira mutane zuwa aqidunsa na kafirci. Qawluhu, magana sai da yake cewa shi Tijani ya ce wa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah shi ya ba Tijani labari, bi qawlihi alaihi salatu wassalam, da maganar manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare sa, ya ce ma Tijani: bi izzati rabbi, ina rantsuwa da girman Ubangiji na, yawmal isnain, ranar Litinin, wa yawmal juma'ati, da ranar Juma'a, lam ufariquka fihima, bazan rabu ina tare da kai ba, min alfajr, daga ceto alfajr, ila al-ghurubi, har zuwa faduwar rana. Wannan duk ƙarya ce. Wai manzon Allah shi ya ce ya rantse da girman Ubangiji Allah da ranar Litinin da ranar Alhamis, wato yana tare da Ahmad Tijani, da ranar Juma'a ne, ranar Litinin da ranar Juma'a, tun daga cetowa alfijir har faduwar alfijir har bacewa alfijir, tun daga hetowa alfijir har faduwar rana. To shi Ahmad Tijani, abin nan, shi wannan mala'ika Jibril yana tare da, wato shi manzon Allah yana tare da Ahmad Tijani. Wa mai Isa bata ablakin, kuma shi manzon Allah yana tare da mala'iku guda biyu. Wa kullu man yaraka fil yawmayn, duk wanda ya ganka kai Tijani ne guda biyu, Juma'a da Litinin, yaktubuna al mala'ikatu ismuhu, mala'iku za su rubuta sunan sa fi ruqatan, cikin wata takarda, min zabin na zinari, wa yaktubunahu min ahli janna, sai a rubuta shi ya zan dan aljanna. Wa ana shahidun ala zalika, ni ina mai shaida akan wannan, inji Tijani. To wannan magana ƙarya ce. Kuma a nan ya hihita kansa akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya manzo zai zama to ko yaushe yana biye da Ahmad Tijani? Manzon Allah yana can cikin rahmar Allah, amma ya dawo duniya duk ranar Litinin da ranar Juma'a, tun daga ceto alhijir har haɗuwa alhijir, ya zama to duk inda Ahmad Tijani yake manzon Allah yana biye da shi. In kwantawa zai yi, manzon Allah na tsaye yana jiran ya kwanta ya tashi. In bai haya zai shiga, ya shiga makewayi, manzo Allah ya tsaya bakin ƙofa ya jira shi sai ya yi ba haya ya hito, sannan manzo Allah ya bi shi. In jima'i da zai yi da iyalinsa da rana, sai manzo Allah ya koma gehe guda, shi Ahmad Tijani yana can yana jima'i da matarsa. Bayan ya gama ya hito, manzo Allah kuma ya bi shi. Jama'a, hankali na ɗauka wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama sayyidul awwalin wal akhirin, shi zai zo yana bin Ahmad Tijani, yana tare da shi. Ko nan duniya idan aka ce shugaban ƙasa yana tare da gwamna, kun ga an walakanta shugaban ƙasa. Sai dai a ce gwamna yana tare da ainihin watan shugaban ƙasa. To wannan magana a dube ta a cikin Jawahirul Ma'ani allazi bi amshi kitabur rima nuska maktabatu shabiya, albabu rabi, alfasl Thani fi fadl wurdi, juz'i na 1 shayi na 133, da Jawahirul Ma'ani allazi yalihi kitabur rima ishra maktabul buhus, juz'i na 1 shayi na 56, da Jawahirul Ma'ani tahqiq al-Imam Sheikh Tijani Ali Sisa. A cikin wannan ban samu wannan magana ba na Ali Sisa, amma ya zo cikin Duratul Kharida sharhul Yaqut Farida, juz'i na 1 shayi na 78 za a samu wannan. To sai ya qulu sahibu Durratul Kharida, mai Durratul Kharida ya zo da baituttuka masu nuni cewa wai ranar Litinin da ranar Juma'a Ahmad Tijani yana tare da manzon Allah. Wa yashabu li isnaini ma yawmi jum'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'atin likatbi asami man yarahu bi ruqatin wa annahu min ahli al-jinan bi ru'yatin biduni hisabin wal iqabi, fa hadhihi sarrat biwarisatin likulli khalifatin. To wannan shine abin da ainihin wato suka faɗa. Cewa wa yashabu li isnaini, wai Ahmad, wai manzon Allah yana tare da Ahmad Tijani ranar Litinin ma yawmi jum'atin, tare da ranar Juma'a, wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'atin, sa'annan akwai mala'iku guda bakwai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da katmi asami, su mala'ikun aikin da suke rubuta sunayen man yarahu bi ruqatin, za a rubuta ainihin a cikin wannan takardar, za a rubuta sunan wanda ya ga Ahmad Tijani, wa annahu min ahli al-jinan bi ru'yatin, cewa ka zan dan aljanna dalilin ganin Ahmad Tijani. Wannan duk ƙarya ce, duk ƙarya ce. Annabawan Allah, Ahmad Tijani bai kai ma darajar sahabban annabawan Allah ba. Annabawan Allah, manzannin Allah, akwai kafirai daban-daban sun gansu, amma ganin da suka yi musu bai sa sun ka shiga aljanna ba. Ya za a ce Ahmad Tijani da ka gane ka zan dan aljanna? In ba ƙarya ba da yaudara da cin amana da zamba da ha'inci. Biduni hisabin, kuma da kaga Tijjani shikenan zaka shiga aljanna ba tare da hisabi wal iqabi, ba tare da hukuma ba.
Fa hazihi, wannan abu da aka ambata, sarrat bi wirasati li kulli khalifatin, wato dukkanin wani wanda a khalifa wanda ya gadi ainihin wato Tijjani, to wannan abu ya sanya masa farin ciki cewa dai ainihin Tijjani da kaga Tijjani ka zan dan aljanna. Unzur, ka duba, kaifa faddala nafsahu ala sayyid walad Adam, duba yadda Tijjani fi ta kansa akan manzo sallallahu alaihi wasallam, ai su ja'ala nafsahu matbu'un, ya sanya shi za a rinka biya, wan nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu, manzon Allah shi zai rinka bin sa. Wa hadha min akbaril jara'im, wa yana cikin manya manyan jarimai, wato zunubai wanda Allah ɗaya sanya ka girman sa, a ce wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana bin wani, wani na gaba, Ahmad Tijani na gaba, Ahmad Tijani na biye da shi. A ce na'am, a ce Ahmad Tijani yana gaba, manzon Allah yana biye da shi. Wannan babbar jarima ce, kuma ainihin walakanta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. A ce manzon Allah shine zai zan odili mai gadi, kamar matsayin mai gadi kenan ga Ahmad Tijani. Duk da inda Ahmad Tijani yake, manzon Allah yana tare da shi, yana biye da shi. Kuma shi manzon Allah akwai mala'iku bakwai tare da shi. Mala'ikun nan bakwai su ko aikin da suke shine duk wanda ya ga Ahmad Tijani sai a rubuta suna ne cewa ya zan dan aljanna. To insha Allah nan za mu dakatar da karatunmu na yau na wannan rana. Abin da muka faɗa akan muwafaka, Allah ya ba mu ladarsa. Wanda muka faɗa akan kuskure, Allah ya karkare mana shi, Allah ya taimake mu, taimake addinin sa. Za mu dakata nan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Za a ba da dama ga 'yan uwa waɗanda ke son su kira su yi tambayoyi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma karatu ya yi yadda ake so, kuma malam muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji. A yan uwa, kamar yadda muka sani cewa bayan duk karatu ana buɗe layin kira saboda masu kira, saboda masu tambaya da kuma waɗanda suke neman ƙarin bayani. Insha Allah yanzu zan sanya lambar layin wayan a screen, sai yan uwa su kira insha Allah. A ka sani don Allah, a layin kiran WhatsApp ne kaɗai na ba da dama, saboda wasu suna kira a normal kira, kuma wani lokaci normal kira yana hana wasu su same ka. So kamar yadda na faɗi, insha Allahu ga number kan screen. ‘Yan uwa, ga number nan akan screen, za ku iya kira saboda tambaya ko kuma ƙarin bayani. Number shine kamar haka: 08101000031. Idan kuma ba a Najeriya kake ba, kira a WhatsApp ne, zaka sanya number kira na layin Najeriya shine +234.
Sautin bai hita.
Assalamu alaikum warahmatullahi kola. Malam yana sauraron ka insha Allah. Menene suna kace? Malam Aminu daga jihar Kano. Ba ma jin ka sosai, network ɗin yana yi.
Magana ba ta hita, ba ma jin.
Samun matsala.
Ba na ji.
Daga wurin shi ne ko?
Mana wannan littafin ci gaba da shi insha
To shikenan, insha Allahu za a isar da saƙonka zuwa ga malam. Network ɗin yana ɗan rikici, malam baya tare da mu yanzu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Network ɗin ne ya ɗan samu matsala. Malam ya dawo ne?
Eh, da ina jin kai yanzu.
Network ne yake ɗan rikici yanzu, amma yana magana ne cewa kullum yayi in an samu dama bayan an gama wannan karatu wannan littafin suna fatan a sa musu wani littafi daban.
Eh to, mai yiwuwa ne yana sa ran kila za mu sa littafi tarbiyya wanda zai yi bayanin yadda ake tarbiyya ɗariƙar Tijjaniya. Insha Allah za mu sa tarbiyya, yadda ake tarbiyya ɗariƙar Tijjaniya. Akwai littafin da na wallafa mai suna At-Tarbiyya fi ɗariƙatit Tijjaniya.
Masha Allah.
At-tarbiyatu shuruɗuha wa kayfiyatuha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah kola. Assalamu alaikum wa rahmatullah kola. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Babanmu Sheikh Malam Habibu Gusau, fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
To muna sauraron ka, mun gode. Malam, baka faɗi sunanka ba kuma daga ina kake kira.
Sunana Abubakar Abdullahi, ina kiran ku daga nan Kaduna, Najeriya.
To Malam Abubakar Abdullahi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Akwai ɗan matsalar network ne, malam na ɗan fama da matsalar network.
Allah Abubakar Abdullahi, Allah ya saka ma da alkhairi, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah kola. Ƴan uwa, ina gani saboda matsalar network da muke samu daga ɓangaren malam ne zan ce, ko kuma ɓangaren ne idan
Daga ina ne wannan?
Lokacin nashi ya tsaya ne. Ko wani tsarin ya tsaya ne. Nashi ya ɗauke.
Za ka wuce. To, alhamdulillah. Da makaranta. Ya ƙi. Wala Ali, na ɓangaren ka ya ɗauke gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Network ɗin ya gaba ɗaya yanzu nan ana gama karatu kawai ya canje yanayi. Malam Abba Gandu, Alkhairi, wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Malam yana sauraron ka.
Ce kana magana da Usman Jibrin a Maiduguri.
Malam Jibrin Abba.
Malam Usman Jibril, ana maka maraba.
Ne kai da kuke a ɓangaren Ali. Ni da suke ta wannan fama da shi kuma suke ƙoƙarin sai sun kallaba mutane dole sai sun yi, har ma akwai wanda suke cewa musamman ma in baka wanda annabi ya zo.
A nan dai ba na jin abin da yake faɗa, Malam Aliyu. Sai da aka gama karatu.
Wa a bisa matsala da muka samu na sadarwa, ina tunanin cewa wannan shine kira na ƙarshe da za mu ɗauka. Ku yi haƙuri saboda network ɗin gaba ɗaya daga gefen malam ma ya ƙi tsayuwa. Idan network ɗin ya tsaya kawai za mu yi sallama da malam.
Sai mu yi muku barka safiya insha Allah. Asa malam yana tare da mu?
Eh, ina jin ka, ina jin ka yanzu, amma tana yankewa.
Assalamu alaikum. Malam yana tare da mu?
Wa alaikum salam, ina jin ka, ina jin ka yanzu.
Ok, to ina tunanin cewa a bisa matsalar network da aka samu, ina ga kamar za mu iya yin sallama kawai saboda network ɗin ya hana ɗaukan kiran ma kwata-kwata.
To babu laifi, lalle abun da network din babu network din sosai. To muna roƙon Allah subhanahu wataala dai abun da muka gabatar Allah subhanahu wataala ya karɓa muna, wanda muka yi muwafaka Allah shi karɓa muna, wanda muka yi kurakurai Allah ya gafarta muna. Kuma Malam Aliyu, Allah ya saka muku da alkhairi akan hidima da kuke yi ga wannan ainihin tasha na yaɗa ma mutane ainihin su san aƙida ta ƙwarai, su san kuma ainihin wato abubuwan da ake tafiya da su akan hujja, abubuwan da ke akan hujja da waɗanda ba su da hujja. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna wasiya zuwa ga al'umma baki ɗaya a yi riko da littafin Allah, a yi riko da sunnan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata, a kauce ma miyagun aƙidu da mutane waɗanda azzindiƙai suka zo suka sanya a cikin wannan addini da sunan cewa su waliyan Allah ne. A kauce ma waɗannan aƙidu, a yi riko da littafin Allah da sunnan manzo. Muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mu a cikin bayinsa waɗanda ya zaɓa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.